وأحلوا قومهم دار البوار. جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة، قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم، وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية، وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم، من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء، وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره.
Na'am.
وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار.
Bayan shi.
وآتاكم من كل ما سألتموه.
Sai dai.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Na'am.
إن الإنسان لظلوم كفار.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya yassare ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, ya kawo wannan safiya ta Laraba, 9 ga watan Muharram, Yau ne ake yin azumin Tasu'a, kamar yadda gobe kuma za a tashi da azumin Ashura, wanda waɗannan azumin sunna ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ribar rayuwa na da naka kenan. Wasu duk sun koma ga Allah, shi za a yi azumin ba su. Ko kar ya zama da kai da wanda ya mutu duk ɗaya, ya zama su wayi gari a gaba ka cikin wanda za su rabauta da wannan azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci azumin ranar Ashura za a kankare mishi zunubi na shekara guda. Shi kuma azumin Tasu'a ya ce la in ishtu ila qabil la asumanna tasi'a, in na rayu zuwa shekara mai zuwa to zan azumci azumin Tasu'a, zan haɗa da 9 ga wata domin saba ma Yahudawa. Manzon Allah ya ga Yahudawa suna yin azumi kamar yadda ya saba yana yi. Ya tambaye su, me yasa kuke yi? Suka ce rana ne babba, ranar da Allah ya tseratar da Annabi Musa ko Banu Isra'ila daga sharrin azzalimin nan Fir'auna. Shi yasa Annabi Musa ya azumce shi don godiya ga Allah. Da Allah ya ce, na ana ahaqqu Musa minkum, muka fi cancanta da Annabi Musa fiye da ku. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabi, Annabi Musa ma haka. Manzon Allah na cikin ulil azmi minar rusul, Annabi Musa ma haka. Dai abubuwa da yawa wanda ya sa manzon Allah ya ce to, in na kai shekara mai zuwa zan haɗa da 9 domin saba ma Yahudawa. Yahudawa na 10 ga wata, manzon Allah ya ce to ni kuma zan yi 9 ga wata, zan yi 10 ga wata. Shekarar zagayo kuma Allah ya karɓi kwanan manzon Allah. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ita. Kuma falaloli na azumin nafila ga su nan da yawa. Wanda ya azumin yini ɗaya saboda Allah, ana nesanta shi ga barin wutar jahannama shekara 70. Sannan ga wasu fitintunu na rayuwa wanda azumi na daga cikin abin da ke kankare fitina rayuwa. Fitnatar rajuli fi malihi wa ahlihi tatba'uha as-salatu was-sadaqatu was-sawm. Fitinan mutum cikin iyalan shi da dukiyarsa, abin da ke tare ta shine azumi da sallah da sadaka. Saboda haka bayin Allah, zama cewa an same mu cikin wanda suka riƙi wannan sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk abin da ba azumi ka yi ba, to ba shi ne sunna ba. Domin wasu kuma sun riƙi ranar ranar baƙin ciki, su ne ranar da 'yan Shi'a. Wasu kuma sun riƙi ranar ranar farin ciki, Nawasib, maƙiya Ahlul Baiti, maƙiya Ali da mutanen gidan Ali. Su kuma Shi'a masoya, amma kuma sun yi guluwi. Su kuma waɗannan su ma suka yi guluwi. To duka waɗannan ba wani abin da yake sunnan manzon Allah. Da abin da kake tunani ya faru a ranar, duk wanda kake gani ya Baba, a ga da an ganka an ganka sai mahaukaci. To da yawa zarar mun bar sunnan manzon Allah, to abin da mutum zai dunguye ke, ba wani abin da ke bayan gaskiya kawai sai bata, kin gaskiya sai bata. Allah ya tsare mu. Karatun mu na cikin suratul Baqara. Sati da ya wuce karatun mu ya yi da zango ƙarshen aya ta 147. Yau za mu tashi da farkon aya ta 148. Fata Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا. إن الله على كل شيء قدير.
To bayan Ubangiji subhanahu wataala ya yi mana bayanin mutanen kirki su ne wanda Allah ya ba su littafi, kuma suna sanin littafin da gaske kamar yadda suke sanin ‘ya'yansu ko fiye da haka. Ke dai wasu ɓangare kuma daga cikin ma'abota littafi suna ɓoye gaskiya, alhali suna sani. Kuma shi wannan Ƙur'ani ko bayanin akali amma gaskiya ne daga wurin Ubangiji. Kar ka zama cikin masu shakka. To shi ne Allah ya ɗora ya ce wa kullum wajhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat. Allah ya ce wa kullum, Allah ya ce ga dukkan ma'abota addini ko ahlul milal wajhatun, Allah ya ce suna da kibla, huwa muwalliha, wanda suke fuskancin ta, wanda wannan kibla shi suke fuskanta in sun tashi za su yi ibada, ko in sun tashi za su gudanar da lamarin na rayuwa, sai ya zama hissan wa ma'anawiyya. Ma'ana hissan, kowace al'umma da ka sani tana da inda take fuskanta wurin neman duniyarta. Yanzu gari ne ya waye, ko ba haka ba? Wani yanzu ya yi gabas, wani yamma, wani kudu, wani arewa, wani yana cikin garinsu, wani ya bar garinsu. Yanzu za ka yi mamaki, ka ga yanzu shida saura. Yanzu wasu matafiyar 'yan cikin garin nan, amma wani yanzu ya ba Kaduna nisa, ya ba Kaduna baya. Wasu sun kusa shiga garin Kano yanzu. Kowa akwai inda ya fuskanta. Babu wani wanda yake a raye face Allah ya tsara mishi hanyar da yake bi hissiya ta yadda zai nemi abin da zai rufa wa kansa, wa ma'anawiyya. Sannan kuma kowane ma'abocin addini yana da ƙiblar da yake fuskanta. Mu yanzu da mun tashi za mu yi ibada sai mu kalli gabas. Haka ne ko ba haka ne? To waɗanda kuma gidajensu yake gabas ɗin ba, sai su kalli yamma. Ina mun gano wannan da kyau. Waɗanda suke kudu sai su kalli arewa. Wanda suke arewa sai su kalli mai kudu. Sai zama nan ne ƙiblarsu. Saboda babu wani wanda zai yi ibada daga nan har tashin duniya Allah ya karɓa face gabas ɗinsa ita ce inda Ka'aba take. Kila mun gano wannan da kyau, shi yasa ya ce wal kullum wajhatun huwa muwalliha. Allah ya ce fastabiqul khairat. Allah ya ce ku yi gaggawa aikata alheri. Ku yi gaggawa aikata alheri. Alherin nan na wajibi ne Ko a musahabi? In dai aka ce alheri ne, to kai gaggawa, domin gaggawan aikata alheri zai sa kai ma Allah ya gaggauta baka sakamako. Ila mun gane wannan kyau. Alheri tun ko baya faɗuwa ƙasa banza. Siffa ce na masu imani. Da an ce kaza alheri ne, ga jikinka yana to sai mumini, wannan mumini ke. Ya ayyuhal ladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kai imani, irka'u, ku wasjudu, Allah ya ce ku yi sujada. Sai Allah ya ce me? Wa'budu rabbakum. Allah ya ce ku bauta ma Ubangiji. Waf'alul khair, Allah ya ce ku aikata alkhairi. La'allakum tuflihuna, ko ku rabauta. In dai za ka aikata alheri, wallahi dan ko ne bai faɗuwa ƙasa banza. Kullum mu rinka kwana da kudurin alheri, sai ka zauna lafiya. Duk abin da yake da alaƙa da ƙudurta sharri ya zama kai za ta ci ka, wallahi sai ta bi ka har gadon barci. Ila mun fahimci wannan kyau jama'a. Alheri ake so kullum ka kudurta shi kuma kai gaggawa aiwatar da shi, domin wala Allah rayuwar da kake da ita, in ka ce a bari sai zuwa yamma, to ƙila rayuwar ta ba za ta kai yamma. Ƙila samun daman da kake da shi, ka ce sai yamma ko sai gobe, ƙila wannan dama iyakanta safiyan yau, daga shi ta wuce. Ila mun fahimci wannan da kyau. Amma da kayi gaggawa ka aiwatar da shi, ka wuce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce badiru bil a'mali bi fitnan ka qit'il layl muslim. Yace ku yi gaggawan aikata alheri kafin wata fitina ta zo muku, wanda wannan fitina ka qit'il layl muslim, kaman yankin duhun dare. Mutum yakan waye gari yana musulmi, amma zuwa yammaci ya kafirta. Zai yi yammaci yana musulmi, amma wallahi zuwa safiya ya kafirta. Ya bi dinahu bi ardin min ad-dunya bi qalil. Yana siyar da addininsa da wani abu na duniya ɗan kaɗan. Ɗan abu kaɗan za a tallata mishi, wallahi ya watsar da addininsa. Za a kai wannan lokacin, ko in ce maka ma an zo, ko ana kan hanya, ko ana kan hanya. Da kaga alheri da yi maza kai na daga ci abin da ke tabbatar ma sabbabar ma al'umma da nagarta, nagartarsu ya fito karara, a ga suna rige-rige, jikin suna rawa wurin aikata alkhairi. Da wannan ne ake samun nagarta, ake samun salahantaka, a ce jama'a duk sun zama na Allah, sai da gaggawa aikata alkhairi. Laisu sawa'a.
ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون.
Na'am.
يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف ويأمرون
Na'am.
Suwaye?
وأولئك من الصالحين.
Allah ta ne ce laisu sawa'a. Allah ya ce ahli kitabi ba duka kuɗin gora ba, ba dukkan su mutanen banza ba. Allah ya ce min ahli kitabi, cikin mutanen littafi, ummatun qa'imatun, akwai wasu jama'a wanda suke tsaye, ummatun qa'imatun yatluna min ayatin lahi, suna karanta littafin Allah ana al-layli, tsakiyar dare, wa hum yasjuduna, suna sallah. Sai Allah ya ce yu'minuna billahi, suna imani, wal yawmil akhir, suna imani da ranar lahira, wa ya'muruna bil ma'ruf, suna umarni da aiki mai kyau, wa yanhauna 'anil munkar, suna hani barin mummunan aiki. Sai Allah ya ce wa yusari'una fil khairati, suna gaggawa aikata alheri. Allah ya ce wa ulaika min as-salihin, wa inna suna cikin nagartattun bayi. In dai al'umma zai zamo za su ga sharri su yi ƙoƙarin danne shi, su ga alheri su yi gaggawa tabbatar da shi, wallahi nagartarsu sai ya fito cikin, sai ya fito cikin al'umma ƙara. Amma yau mu ba haka ba. Alheri ta saburanci, sharri jikinmu yana rawa. Yanzu ku kalli mutanen da yanayin da ake ciki na talauci a wancan lokaci, al'umma lokacin ba su fallasa ba. Ba ka da gida ko ne, to kuma za ka kwana a titi ba. Wallahi ba za ka kwana a titi. Wani mazumuncin ka zai ce ga wasu ɗakuna can, je ka shiga har nan da Allah ya bayar. Wani attajirin angonmu zai ce je ka shiga. Domin a wancan lokacin gidan haya ma sai wanda baya da galihu da tarbiyya ya kama. Ka ce za ka kama gidan haya, ai ka fallasa iyayen. Haka aka rayu. Ka waye gari baka dafa ba, za ka ci ka sha. Sallah ba ka da na nama za a baka. Iyalanka ba za su waye gari ranar sallah da bakin ciki. Komin yawan yayanka za su riga sallah. Ila mun gane wannan da kyau. Katanga a gida ba zai faɗi ba, mutum ɗaya zai tara. Lokacin za a ga galibi rufin gidajen soro ne, mutum ɗaya zai yaƙe su. Kana ba daidai ba za a faɗa maka. Ɓarna na shigowa anguwan za a yaƙe shi. Sai aka zauna lafiya. Yanzu kuma aka samu. Kuna dai gani malaman islamiyya ta fito za ta je muhadara ne ba, ba wai ba Onitsha ba, ba Akwa Ibom ba, a wannan arewa ba, a kusa da kai, ina na ina mana ba. Daga tambaya da Allah ina ne ake muhadara, aka ce barauniyar yara. Daga nan ba sai gungu dandazon al'umma ɗaruruwa za su kashe barauniyar yara na ƙarya, kuma sai da suka ƙara da rayuwarta. Wannan dandazon al'umma za ka samu a anguwa ga ƙasar gumin boka ba su iya kona shi, ga gidan bori ba su iya kona ba.
Ga barayi ba su iya fatattakan barayin anguwa. Ga wata bakar rijiya can, dabbobi da yara suna fadawa, ba su iya yo aikin gayya su cike ba. Duk ba su yi wannan. Ga gidan ludo, ga karta, ga gidajen baɗala, amma duk kwakwalensu bai je wajen. Ka gane yadda Allah ya fita cikin lamarin wannan al'umma. Wallahi da kun ice karanta sunan Qur'ani, kuka saki sunnan manzon Allah, kuka ije shari'a, wallahi kawai za ku dinga duk daidai ba za ku je zuwa gare shi. Duk daidai sai kun kalle shi, nan ne rashin daidai, nan ne bata. Duk bata kuma sai kun kalle shi ne shari'a. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها.
Na'am. Na'am.
وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا.
Na'am.
وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا.
Allah ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri haqqin. Allah ya ce za mu kautar da ayoyin ga wanda suke girman kai akan ƙasa ba tare da haƙƙi. Allah ya ce za mu kautar da ayoyin, ba za su yi muwafaka da su. Wa in yarau kullu ayatin la yu'minu biha, da za su ga dukkan wani aya, Allah ya ce wallahi ba za su yi imani da shi. Aya kauniya shar'iyya ba za su yi imani da shi. Wa in yarau sabila rashid la yattakhizu sabila, da za su ga hanyar shari'a. Wa in yarau sabila rashid la yattakhizu sabila, da za su ga hanyar shari'a ba za su riƙe shi a matsayin mai hanya. Wa in yarau sabila al-ghayy, in suka ga hanyar bata, yattakhizu sabila, sai su riƙe shi aikin iyasa. Da zarar ka ce Allah bai isa ba, wallahi ko da zai baki. Kuma wannan yana nuna maka yadda al'umma ta tsinci kanta yau. Tun daga environment al'umma take lalace. Kuma wannan yana nuna maka sai dai mu ta addu'a Allah ya gyara mana ƙasa. Domin daga environment ɗinmu ne, daga gidajenmu ne muke kyankyashe wanda za su shugabanci ƙasa. Ai Tinubun nan yana da mai gidan da aka kyankyashe shi, yana da anguwan da ya taso, yana da local government ɗin da ya taso, yana da jihar da ya taso har ya zo ya mulki ƙasa. Yanzu kuma ga yanayi gidajen da ‘ya'yan da ake kyankyashewa su kuma kisan mutane haka kawai, haka kawai. Da lalatacce zai shigo anguwa ba za a mishi wannan taron dangin. Kidnapping ɗaya da zai shigo, duk sai ya kora su, ba za a iya wannan jajircewa ba. Dabbanci da ya kai wannan. Ku kashe ta, ku sare ta, ku kashe ta, ku ɗauki wuta, ku ɗora mata. Innan nara la yu'adhibu biha illa Allah. Wuta ba mai azaba da ita sai Allah. Yasa hukuma duk ki bi ki cafko su wallahi. Duk ki cafko su kuma a hukunta su. Da ya kula da wani khalfaka aya.
Domin ya zamo aya. Ko ɗan waye yake da hannu, cakko shi. La zawalil ka'abati ahwan min nafsil mu'min. Ka'aba ta rushe ya fi sauƙi fiye da ran bayan Allah na ƙwarai ba ka samun su da wannan. Wallazina
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر.
Na'am.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Na'am.
ومن يفعل ذلك يلق أثاما.
Na'am.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Allah ta ce wallazina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, bayan Allah na ƙwarai ba sa hada Allah da wani. La yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ba sa kashe rai wanda Allah ya haramta kashe ta. Ita ce irin wannan, illa bil haqqi, sai in ta yi abin da Allah ya halasta kashe. Wa man yaf'al dhalika wa la yaznun, ba su yin zina. Wa man yaf'al dhalika, Allah ya ce duk wanda ya aikata ɗayan cikin ukun nan, yalqa athama, Allah ya ce zai haɗu da zunubinsa, zai haɗu da masifa. Duk mutumin da ya aikata ɗayan cikin ukun nan, shirka ga Allah, kisan mummuni da gangan, keta albarma, keta mutunci, zina, duk wanda ya aikata haka yalqa athama, wallahi sai ya haɗu da masifa duniya. Ko mutanen Maraba, an jawo muku masifa. In kana da gida, ka yi hijira kawai. Siyar da shi ne wani yana da maka mutuwan environment, matattu ne. Iyakan abin da dabba za ta yi ke. Dabba ya suke da wannan tunani. Ila mun gane wannan da kyau. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة. Za a ninninka mishi azaba ranar kiyama. Wa yakhlud fihi muhana, zai dawwama cikin azaba ta wulaƙanci. Duk wanda yake da ko jami'in tsaro, in saha yadda wannan matan take ba da labari, in ya inganta DPO ya miƙa ta, to a fara daga nan. Mummuni baya sallan mummuni dan uwansa. Fara daga nan. Ku fatattake shi, bai san aikin shi ba. Ƙa'ida ɗan sanda zai ba rayuwa kariya ne. In kuma zai zama ɗan sanda, shi zai miƙa ya salwanta, ya zama sila na salwanta da rayuwa, bai da amfani. Wannan maganar wannan matan kar a ɗauke shi a banza, a bincika. A bincika, in ya tabbata, wallahi a fara hukunta shi, bai da amfani. Ya fuskanci fushin hukuma shi. Still da yake ta kona da mana albaka don ya zamo aya. Wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, ya ce wa yusari'una fil khairat. Ulaika min as-salihin. Wa'innan suna cikin nagartattun bayi. Allah ka sanya mu a ciki. Yasa Allah ya ce fastabiqul khairat, rige rige wurin aikata alkhairi. Aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a. Duk inda kuke Allah zai zo da ku gaba ɗaya ran kiyama. Ba wani wanda za a wayi gari, mutumin kirki ko mutumin banza, musulmi ko kafiri, a zo Kiyama ce ba shi. Suratul Kahfi ta ce wa hasharnahum.
وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Allah ya ce wa hasharnahum, za mu tayar da su. Mummunan cikinsu da kafiran cikinsu. Yara, manya, maza, mata, mutanen kirki, mutanen banza. Falam nughadir minhum ahada. Ba za mu bar kowa ba, ba za a waye gari a ce an zo kiyama ce ai wani bai zo ba. To a ce bai samu biza ba, ina. Wala gaba ɗaya za an zo daban-daban. Wallahi kowa a wani za a yi wani bai da fa inna ma hiya zajaratun wahida.
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
Allah ya ce fa inna ma hiya zajaratun wahida, ita ba kiyama tsawa ɗaya ce. Fa idza hum bisahira, sai ga kowa ya halatta, kowa ya zo. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una.
الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Na'am. Allah ya ce qul, ce da su, innal awwalina, lalle mutanen farko, wal akhirina, da mutanen ƙarshe. Tun daga zamanin Annabi Adam, tun daga kan Annabi Adam shine mutum na farko a duniya. To aka za a dinga tattara su. Wal akhirina, da mutanen ƙarshe, mutanen Annabi Muhammad. La majmu'una ila miqati yawmin ma'lum, za a tattara su zuwa ga wurin tsayi wannan, zuwa ga miƙati a wannan rana wadda take sananniya, ita ce ran kiyama. Aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a, duk inda kuke Allah zai zo da ku gaba ɗaya. Ko wanda ya mutu a nan duniya a ruwa ne, wallahi sai an gan shi. Wani an ƙone shi ne, wallahi sai an gan shi. Wani part-part na jikinsa ya yi, duk sai an tattara. An zo an rufe shi da kafa ɗaya, an tashi da kafa biyu shi. Ba kai aka rufe shi, kan da gangan jikin zai haka. Duk inda kuke Allah zai zo da ku gaba. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne ga dukkan komai. Ba wani abin da ya fi ƙarfin Allah jama'a. In ka gane haka ka sallama ka huta. Duk rayuwar nan muna tafiya ne cikin tsarin Allah, cikin kaddarar Allah. Kuma babu wanda ya isa Allah ya tsari shi kuma ya kawo shi zai yi. In ka koma kana bin Allah za ka huta. Allah ka tsare mana imani. Sai kuma ya ce
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك. وما الله بغافل عما تعملون.
Allah ya ce wa min haythu kharajta, duk inda ka fito, fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka fuskantar da fuskarka zuwa ga ainihin jiha ta masjid al-haram, fuskantar da fuskarka zuwa ga kibla masallaci mai alfarma, ita ce Makka. Wa innahu lil haqqi min rabbika, Allah ya ce domin shi gaskiya ne daga wurin Ubangiji. Ya ka kalli kibla, ka kalli Ka'aba, to gaskiyar Allah, haka Allah ya tsara, nan ne aqida ta gaskiya. Allah ya ce wa wallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah bai zama mara kai ba game da abin da kuke aikata. Wanda ya kalli Akasin gabas, Allah ya sani. Sai Allah ya kulle da muraqaba. Shine ka san sakan minti ɗinka ba wani abu da ya wuce ba Allah. Allah bai zama mara game da abin da muke aikata. Ya sani. Ko biyu ne, ko uku ne, ko huɗu ne.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض؟
Na.
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا، ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة، إن الله بكل شيء عليم.
Allah ta'ala ya ce alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Ashe baka gani ba, lalle Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya san abin da ke cikin sama da ƙasa. Da abin da kake gani a ƙasa, to wanda ke cikin ƙarƙashin ƙasa sun fi na kan ƙasa yawa. To kai ilimin ka na kan ƙasa ne, shi ma ba da duk abin da kake gani ya bayyana maka a sama ta ɗaya, wallahi wanda ke cikin na biyu ya ninka shi. To kai ta ɗaya ne ta bayyana maka, rana, wata, taurari, shi ma ba da. To amma shi ilimin Allah ya alamu ma fi samawati wa ma fi, ya san abin da ke cikin sammai da ƙasa. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Ba a samu wasu masu ganawa su uku ba a ci Allah ya nuna su. Wala hamsatin illa huwa sadisuhum. Ba a samu wasu masu ganawa su biyar ba face Allah ne shi da su. Wala adna min zalika, ƙasa da haka, mutum ɗaya Allah ne, mutum biyu Allah ne. Wallahi ilimin Allah na wala akthar, ba a samu mutane miliyan ba, malala gashin tinkiya, ba ce wallahi Allah ne na ilimin Allah ne a wurin shine miliyan da ɗaya. Aina ma kanu, duk inda kuke. Thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamah, sannan Allah zai ba su labari cikin abin da suka aikata ranar kiyama. Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Domin Allah ga dukkan komai masani ne, ba abin da ke koyewa. Kuma ina ayoyin ka gane su hutawa yasa ka da gani, domin babban haɗari shine sanda ka je kana kusa masa abu kamar kana cewa ilimin Allah ba shi da. Amma ka san Allah yana kallon ka, ka zama mai muraƙaba, kuma zai iya ɗaukar mataki a kanka. Dukkan mu na Allah ba bai gama mana halitta har yanzu. Ai dai ka samu wanda idan ka ya taɓa ganin shi da ƙafafuwan shi biyu yanzu ba. Akwai wanda ka gan shi yana tafiya yau farla sai ya gama. Akwai wanda ka gan shi a wannan kwantar ya wuce da idan shi biyu, amma yau sai ya gama. Akwai wanda ka san shi da hankali, yau ba hankali. Akwai wanda ka san shi da lafiya, da shi kuke harkoki, yau yana gida. Akwai wanda ka san shi da samu, yau shi ake ba. Har yanzu muna cikin gudanar da wahala. In ka gane haka za ka huta. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne ga dukkan komai. Ila mun gane wannan kyau.
Allah ya ce wallahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah bai zama mara mara game da abin da kuke aikata. Sai kuma ya ce
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Na'am. Allah ya ce wa min haythu kharajta, duk inda ka fito, wa walla wajhaka shatr al-masjid haram, ka fuskantar da ainihin mai fuska. Allah ya ce wa walli me wajhaka shatr al-masjid haram. Allah ya ce ka fuskantar da fuska zuwa ga kiblan nan ta ainihin mai masjid haram. Wa haythu ma kuntum, Allah ya ce duk inda kuke. Allah ya ce wa wallu wujuhakum shatra, ku fuskantar da fuskar zuwa ga Ka'aba. Yadda Allah yake ta tauki, yake ta maimaita. Wannan kuma ashe yana nuna maka duk sanda kaga al'umma akan bata, to kuma yana nuna maka haka bi wannan bata, ka dawo kai ka bi hanyar shari'a. Kaka ce ai zan zama daban, na zama shazi. Ai malam, baka zama daban ba, kai ne jama'a. Gashi sai su halin kitabi ga inda suke kallo. Allah ya ce wa manzo Allah wa min haythu kharajta, wa min haythu kharajta, duk inda ka fito, duk inda kake. Saboda ita gaskiya ƙwaya ɗaya da al'umma sun fahimci haka za su zauna lafiya. Yanzu da yawa akwai wanda sun gane sunnan nan, amma yana ganin a gidansa ya zama shazi, a anguwa ya zama daban, ai duk zai zama kuma ai ta aibata shi. Bai gane addini ba. Ka fi samun taimakon Allah, ka fi samun gudunmuwa Allah. Shi ba yawan Allah ke kallo ba, kai kadai ɗin na kai kadai din kai ne masu yawa, matsayin masu yawa a wurin Allah. Inna Ibrahima
إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين.
Na'am.
شاكرا لأنعمه.
Na'am.
اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Allah ta ce inna Ibrahima kana ummatan, lalle Annabi Ibrahim shi kadai, Allah ya ce jagora, shi kadai jama'a, ya waye gari shi kadai ne musulmi, shi kadai ne musulmi a duniya kaf, shi kadai ne musulmi. In ka waye gari a gidanku kai kadai ne a halin sunna, to Allah yana so kai koyi da Annabi Ibrahim. A anguwa kai kadai ne, Allah yana son kai koyi da Annabi Ibrahim. Kana ummatan qanitan lillahi, shi mai biyayya ga Allah ne, sannan aqidarsa kuma hanifiya ce. Ta yi baran-baran da ƙarya, ta fuskanci gaskiya. Walam yakun minal mushrikin, sannan bai zama cikin mushrikai. Shakiran li an'umi, mai godiya ne ga ni'imomin Ubangiji subhanahu wataala. Ya Allah ya ce isa ba Allah ya zaɓe shi. Ka wayi gari kai kadai kake kan shari'a, wallahi zaɓi ne daga Allah. Da ya so ba wanda zai ga ya wuce. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a.
ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا.
Sai ya ce
ومن
Ce walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya so, la amana man fil ardi kulluhum jami'a, da duk wanda suke kan ƙasa, Allah ya ce gaba ɗaya da su imani. Afa anta tukrihun nas, yanzu kai zaka tilasta mutane hatta yakunu mu'minina, har sai sun zama mu'mini? Kai zaɓe ka kai kaɗai. Kullum ina faɗi na nanatawa. Ka san ne abin mamaki gare ni yadda aka yi na zama musulmi. Abin mamaki yadda na zama Ahlus sunna. Wallahi shi ne mamaki. Ni abin mamaki ba wai wani ya bace. A abin mamaki gare ni yadda aka yi na zama musulmi. Abin mamaki yadda na zama Ahlus sunna. Ga wasu can sun fi ka kusa da musulunci, amma kuma su musulunci. Me yasa Allah bai zaɓe su? Ga wasu can sun fi kusa da sunna, amma ba su sunna ba, Allah bai zaɓe su. Wasu yayan annabawa ne, wasu yan uwan annabawa ne, wasu matan annabawa ne, wasu iyayen annabawa ne. Amma kai Allah ya zaɓo ka baƙin fata. Ila haka mutu ma ba za ka je garin Maka ba. Amma ga shi musulunci ya zo, wani sunna a zama. Yasa da shi isa ba ruwa ga ila siratal mustaqim, Allah ya shirya da shi zuwa ga hanyar madaidaici. Yasa kaji wannan ayan ta sake rana ta. Wa min haythu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Wa haythu ma kuntum, duk inda kuke, fa wallu wujuhakum shatara. Allah ya ce ku fuskantar da fuskan ku zuwa Ka'aba. La alla yakuna lin-nasi alaykum hujja illa alladhina zalamu minhum. Allah ya ce domin kar ainihin mutane su samu abin faɗi a kan. Suna ganin kun je kuna kallon yamma, ce aha, shi kuma wannan mai kawo shi. Ko kuma su ce ma wayanda ba su kalla ba, to duk dai yanda kake, inda kake ganin kana duk aƙidan ka ai baka kai wani ba, ga nan tare muka yi yau ba. Kaga shi na gaya maka. Duk sanda maɓannaci ya kasa ɓannansa, duk inda ake baɗala, kai na kirki ga kaje wurin ka tallata ne, za a samu abin gaya maka. Kuma ko yanzu haka ne ba. Yadda za a ce ga shi ana maulidi, ka je wurin maulidi, sai ce to wani kuma me ya kawo shi, me ya kawo shi? Haka ne ko ba haka ne? Shi ya ce abun ba kyau, to me ya kawo shi, me ya kawo shi? Ka ga da dawo aka samu abin gaya. Saboda rubabbiyar aƙida ke gare ka, aƙidanka ba alwala'u ba albara'u. To kuma wannan abin sun same ta, suna ganin wani wanda ya tsaya shi kuma bai irin naka ba, sai su ce to duk dai aƙidanka ba ka kai wani. Haka ne ko ba haka ne? Ai ga wani nan ma mun gan shi a wajen. Ina ji wani yana cewa ba mun je daura aure ne, mun je daura aure. Sai ba maroƙi ba ya zo yana ta roƙo. Wai ba a ba shi kuɗi ba, ya ce to duk da izalanka ba ka kai Malam Abubakar Gumi ba, ba ka kai Malam Yusuf Sambo ba, ba ka kai Shek Abubakar Ikara ba, suna ba maroƙa kuɗi. To an gaya maka a nan Malam Abubakar Gumi nake bi, a nan Shek Yusuf Sambo nake bi, a nan Shek Ikara nake bi. Ni annabi zan bi a nan. Ƙasa zan ɗiba in watsa mashi. Ba a rasa a yi roƙo sai da abu. Mutumin da talauci ta fito ƙarara tare da shi. Talauci ƙarara, abin da zai ce yana fakar ya fi ƙarfin shi. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, duk asbab ya bi kuma ƙarfin shi ya ƙara.
Mutum na biyu, mutumin da wata annoba ta fada ma dukiyar shi, wata ja'ifa ta fada ma dukiyar shi, ƙila wuta, babu laifi ne ba. Mutum na uku, wanda ya ɗauki lamani, ana bin ka miliyan 10, ya ce zai biya, babu laifi ya ba, babu laifi ya roƙo, amma ba ɗaya cikin ukun nan ba. Amma da Bakar Gumi ya ba su ba, ba Malam Sambo ya ba su ba, ba Shek Abubakar Ikara ya ba su ba, ko Sayyidina Abubakar ya ba su ba, wallahi ba. Domin ya saba makarantar su manzo Allah. Aku abin da kuka kasa ganewa ke. Ai al-ilmu qala Allah qala rasul me qala sahaba. Ku fahimci wannan da kyau. Ya ce to me ya kawo? Dan an jima kuma sai samu abin wani. Sai ai ma mun ga wani, ai ma mun ga wani. Duk kuma yadda kake ai baka kai wani. To baka ma je ba sun maka ƙarya. Wata mata ne, sai ga wata mata ta dawo miki, ta ce inna lillahi, ke ko me yasa miki? Ta ce to da malam alhama muka kalla. Ni ce Allah ya isa. Wai da ni ma aka kalla. Yanzu tana neman dole sai ta mishi ne kuɗi. Jama'a, gano wannan da kyau. Shi sauka ji Allah ya faɗa, la Allah ya kula lin nas min alaikum hujja illa alladhina zalamu minhum, sai dai wanda suka yi zalunci cikin su. Allah ya ce fala ta ashawhum wa ashawni. Allah ya ce kan ku ji tsoron su, ku ji tsoron, kar ku ga girman su, ku ga girma na. Allah ya ce na yi haka ne wa utimma ni'mati alaikum, domin cika ni'imata da musulunci a kan wala annakum tahtadun, ko ku samu shi. Ilimin gane wannan kyau, shi kenan ka iya gane cewa tsayuwa ka tsaya akan aƙida ta gaskiya, ba ka mujamala, ba ka raba kafa. To ba wanda zai wannan sai wanda yake ganin girman Allah. Ba wanda zai wannan sai wanda ni'imar Allah ta musulunci ta lulluɓe shi. Ba wanda zai wannan wallahi sai shi ne, sai wanda ya Allah ya mai dangantar da shiryarsa. Amma kaga mutum ya raba kafa, kasan akwai su da yawa, yana ganin ai duk ɗaya ne. Kasan ba wannan da'awar ita ake ta ƙoƙari a kashe ta, ita kuma ce mana saura. Shi ai muna tare da kowa, za a yi lafiya lau. Abin bakin ce bai ahli suna yana ga mu bid'a, ai muna tare da kowa, wani matsala, yau sharban da bai majuna raddi, kai ko ka zama banza. Wallahi ka zama banza. Wallahi tafiyar mu da kai ba ɗaya. Ai mu ba mu gane abin da ka gane ba, kai ma baka gane abin da muka gane ba. Me muka gane? Wa kadhalika nufassil ayati wa litastabina sabilal mujrimin.
ولتستبين سبيل المجرمين.
Allah ya ce wa kadhalika nufassil ayati. Allah ya ce kamar haka muke rarrabe ayoyi. Kamar haka ne Allah ya saukar da ayoyi daki daki don ku fahimce su. Wa litastabina sabilal mujrimina, domin hanyar lalatattu ya bayyana. Torchlight a rinka haska. Muna zaune da wani, ina jin wani yana ce to kaga yanzu kai ai yanzu kai kai haka, ba yanda za a yi kai karatu irin wanda kai baya, saboda muna tare da kai a wuri kaza, a wuri kaza, a wuri kaza. Dole ko ka zo za ka yi mana raddi, in ka kalli wannan zumuncin da ke tsakanin, dole ka daga ƙafa. Ya ce amma banda su wani Kila mun gane wannan da kyau. Banda suwai, wallahi banda ba ma wannan tafiya. Wallahi ko uwan mu ne uban mu ɗaya. Ko kai ka kyankyashe mu, in dai ka sauka akan wannan aqida ta tauhidi, wallahi sai mun waranta. Mu ita ce aqidar da muka gani, ita ce aqidar magabata, kuma ita ce wallahi mafitar duk wanda bai wannan ba khana risala. Ku koma ku ta yin mitin tare, ku haɗu tare, ku karanta tare, amma wallahi ba da ni ba rawa a magabata. Yasa ba za ka taɓa gani na ba. Shirya baɗala ka ce wa ka kawo min a sai dai kai mai shari ka ce ka gani a wajen, kuma wallahi ba ni ba. Yadda zan yi in hangi shirka in kasa kai mata rana, in hangi bid'a in kasa kai mata rana. Bal naqzifu bil haqqi ala al batili.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Na'am. Allah ya ce bal rabu da sunan nasu bil haqqi ala al batil, muna jifan ƙarya ne da gaskiya. Ya shirka ta yi tuma da tauhidi karatu shine bullet. In dai shirka za ta dago harsashin harbinta tauhidi, bid'a za ta yi tuma harsashin harbinta wallahi sunna ce, shine makami. Za a ji haushinka, za ka samu ƙarancin yabo, dama ba ka nema, amma za ka samu na Allah. Za ka yi baƙin jini a wurin mutane, amma za ka yi farin jini a wurin Allah. Za a kyamace ka, amma Allah zai kusance ka. Za a hana ka, amma Allah zai baka. Wallahi zai baka. Kai dai ka tsaya a kai. Fayyadu maku, Allah ce sai ta duku-duku, ta yi raga-raga da ita. Assurance Allah yake baka, in dai shirka za ta yi tuma, ka harbe ta da tauhidi, wallahi sai ka kusa. Kuma ku bi da kyau ku gani, duk inda ake karantar da tauhidi, wallahi shirka ta san wurin ba wurin zaman ta ba. Duk inda ake karantar da sunna, wallahi bid'a ta san ba wurin zaman ta ba. Na ga wani bugagge, ina gaya maka, makwabci ne, ina gaya maka, na ɗaya daga cikin masallatai yanzu namu. Amma ina rantse maka da Allah, bai iya yadda ya baje baɗalin da yanzu yake kai da jalabin da yake tallatawa, wallahi bai bajewa a inda masallatansu can. Wani abu ba da je na gan shi, malami ya gani ma ina gaya maka nan tana ya rufe kanshi da babban riga, kar a gan shi, saboda an gan shi za mu faɗa. Ya matsa can saboda ka haska shi. Mutum ne yake ɓanna, kullum ana haska ɓanna, to zai gaba jama'a da sun mai sun gane shi. Kun manta ne, duk filayen da ke nan wurin ya raka su ‘yan shi a suka mallaka. Amma muna sa as'ila ƙadar shi babu shi a ilal haq, ina suke? Saboda duk mugu halin sauro yake da shi, sauro bai shiga haske, sai ina, sai ina ana sa haske zai. Duk mugu haka yake. Shine manufan wa'azi, shine manufan haskakawa. Ba wanda za su ceci al'umma daga wannan fitina wallahi sai masu da'awa. Ku kama hannun ku yi mujamala, ku gani, ku zama banza, kuma wallahi ba za ku yi karko ba. Allah ya ce wa iza huwa zahiq wa lakum wa lakum wa lakum wa lakum wa lakum alwailu mimma tasifun.
Ya tabbata da abin da kuke siffanta Allah da shi. Shi yasa kuka ji Allah ya